Role ɗin na ɗauka a Gidan Danja, kawai ni tun da aka gaya min role ɗin, na ji kawai amin, because role ne na yarinyar da aka ɓata ta, ta dawo daga ƙasan waje, tana jin kanta, irin dai wannan abun. To ina son irin role haka. Sunana Amina Uba Hassan. An haife ni, na tashi, na girma a garin Kaduna. Na yi primary school ɗina a Anti Star Primary School a nan Kaduna. Na zo na secondary school ɗina a Queen Amina College, Kaduna. Sai na yi polytechnic a Kaduna. Komai dai a Kaduna ne. Ana kira na da Mama Haidar 'cause sunan ɗana ne. Yanda aka yi na tsinci kaina a masana'antar Kannywood. Nan ce tun ina ƙarama ina son acting. Kullum muna gaban TV muna kallo. So akwai wannan so na acting ɗin. To Allah dai bai yi ba sai yanzu. Na yi wani special appearance a wani fim na Sani Danja Mai Shayi da aka yi a Kaduna. Sai Gidan Danja shine wanda mutane suka sani sosai. Sai kuma Alhaji's Wives bai fito ba na Two Effect Empire. Eh to, na haɗu da shi na gama secondary school ba daɗewa ba. Muka haɗu a gurin bikin wani ɗan fim shi ma Abubakar Hanta. A nan muka haɗu. Daga haɗuwa muka yi deciding a lokacin muka ji muna so, muna son juna, muna so mu yi aure. Wata 5 bayan haɗuwar mu aka ɗaura mana aure. Shikenan. Shi ne mahaifin Haidar. Ɗana, Haidar. Ba wani lokaci sosai ba, kawai just seconds. Ba wani kwalliya nake sosai ba, so lokaci kaɗan. Ƙazafi. Burina in zama director wata rana. Yanda aka yi muka rabu, ƙaddara. Kalar da na fi so, ina son baƙi. Ya, baƙi. Eh, gaskiya saboda bana son farin namiji. Eh to, haɗa mu a film sana'a ce. Idan shi zai, ni ban da matsala da shi.
'Yan bariki yau ga baki ɗaya kanmu na yau, ku tattaro ga baki ɗayan ku, ku taho nan ku ji me zan ce. Billahi lazi duk wani ɗan bariki au kawali au wacce ta kama gida au wacce ta kama hotel au wacce ta kama koma ina ne au wacce take a cikin gari au wacce ta haura ƙasa au wacce take go and come transaction state zuwa state, billahi lazi duk ku tattaro ku taho nan ku saurare ni da kunnen basira. To 'yan bariki, wannan ga baki ɗayan mu lokacin nadama ya yi, ko mun so ko ba mu so ba, dole mu yi nadama. Ku duba ku gani, mutuwa ta yo cikin 'yan bariki, ku kuma kun san da cewa mutuwa ta shigo cikin mu. Yanzu 'yan bariki ne kawai suke kwanciya ƙasa. To ya kamata ga baki ɗayan mu mu ajiye makamai, saboda waɗanda suka mutu ba sai mun tona asiri mun ce 'yan bariki ba ne, 'yan cikin ƙungiya ne, ba sai mun zo muna cewa 'yan bariki ba ne. Ku da mu da ku mun san cewa 'yan bariki ne, ba su taɓa tunanin cewa za su mutu a wannan lokacin ba. Kuna dai gani kutumurɗa ake da su, aje nan, aje nan, aje nan. Yau ya kuka ga whoop one, whoop one, whoop two, whoop three. To Alƙur'an ta zo kai. Ni dama tun yau kwana nawa nake istighfari, shi yasa kuka ji ni na shiru. Abun duniya ya ishe ni. Ga harkar sako bam ta sama. Ya ilahin aka sako shi muna tashan mota ba. Magana ba ta domin Allah an tafi za a je wani state din, an tafi garuwa galan. To billahi lazi yan bariki ku taho mi wa kan mu karatun ta nutsu. Kun ga kukan nan da muke yi a cikin bariki, mace-macen nan da ake, kun fa sani ni da ku ba wani kure-mure, kawai harka ce ta kwartukwar. Kukan da muke ba komai ba ne ba, sun mutu a wannan system din da muke ciki. Me za a ce wa buwayi gagara misali, sun mutu yanzu in Murja ce ta yanka fa. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahumma ajirni fil musibati. Ko kuma ke Hajiya Sa'a ta Sidiya Abuja an haɗa harka, in ke kika mutu fa ƙalu in Allahumma ke na rantse da Allah ku taho duk ku zo ku mu san inda yake mana ciwo. Lokaci yayi, dama shekaru sun ja. Dan duk a cikin mu ba 'yar shekara 20 kaf ɗin mu, wallahi ba 'yar shekara 20. Shekaru sun ja, manyance ya fara bayyana ta ko ina tun kafin ma a zo, tun kan Allah ya kwashe mu a yi mana dariya a haƙura. A baiwa children's su zo su tsora daga inda aka tsaya. In Allah ya yi kuma ba za su yi ba, su mu dai mun yi ritaya. Kun ga dama an ce a 60 a 40 da 60. Na rantse da girman zati ba wasa nake mana ba. Kun dai gani, ba abu ne na tonan asiri ba mu fito mu ce su wane da su wane yan cikin mu ne da suka mutu, a'a, ko su wanta da su wanta yan, a'a. Mu dai tun da mun riga mun sani, kuma connection muke ta yi a juna sanda aka yi ta mace macen nan a cikin mu, mu ajiye makaman yaƙi, mu koma ga Allah kafin ma a ce mu mutu. Duniya gaba take da mana dariya. Ai magana ce ta ni kuma ba na son dariya, ba na son na wuce a ce kaza kaza da a'a ba kai kai yau man da dama ta a'a. To tun kafin ta zo, kowace ta ajiye makamanta a nufi gida. In a ƙauye kike, nan Allah ya abincin ki yake. Idan abin ne kike, nan Allah ya. In unguwar ku haya ake gidan ku ɗin nan Allah ya. Ba komai, ba abun kunya ba ne ba wallahi. La yanzu galiba ɗakin kara nan, wallahi tallahi ta shirye. Kun ganta nan a gida, ga ta nan hankalin ta kwance, ta yi kiba. Duk muna fada nama farare ne mu, ba mu da pimples. Man da muke shafa ne, kun ga kuraje kafta kafta, duk dangi na farare ne, ni kaɗai ce nake da kurjin pimples. So ba riki, za a shafa wancan, a shafa wancan dan a burge maza. Kuma yanzu dai kun san ƴaƴan Taliban ake haifowa, farare ne ɗas ga su nan ta ko ina, yara under 8, under 20. Don haka duk ta ƙare, a zo abu Allah kawai, a haƙura a ritaya. Mace macen nan yayi yawa, kun dai gani, babu abin da zan ƙara ce mana. Mun rubuta wa ne RIP, mun rubuta wa ne RIP, Allah ya ji kanka kenan ko menene, fil jannatul firdausi da Hausa. Nan gaba kun san wa za a rubuta? Ta yiwu Hajiya Karima kece, ta yiwu Hajiya Nana kece, ta yiwu Hajiya Zirabdi kece, ta yiwu Hajiya Murja ta Unguli kece, duk ba mu sani ba. Da muka kwana muna kuka, me muke yi? Mun shiga uku. In aka yi waya connecting, wana ina ya mutu, a guri kaza, an je kaza, la ilaha illallah, ya mu rurrufe. A ce a kaza ne, a ce a kaza ne, mu mun san ko a ina ake komai da mace macen nan. To sai an jima, in za ku ci gaba a ci gaba. Ni dai ba na san ran da zan wuce a ce mun Allah sarki, wallahi ban yi wai.